Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau insha Allah a cikin wannan sabon bidiyo namu za mu ci gaba da za mu fara darasin mu, ma'ana na buɗe YouTube. A misali, idan baka da YouTube channel, ya kama idan zaka buɗe, insha Allah ka biyo mu cikin wannan bidiyon domin ka ga yadda ake buɗe YouTube channel. To insha Allah a wannan bidiyo namu, darasi na farko, za mu fara ne da yadda ake yin buɗe email account. Misali, idan ka san kana da email account wanda ka san, wanda ka tabbata ba zai baka matsala ba, za ka iya amfani da shi. Idan kuma baka da email account wanda ka tabbata baka haddace ba, to za ka biyo mutum daga farkon bidiyo har ƙarshe domin ka ga da ake buɗe Gmail da kuma kalan mot de passe da kamata ka samu kama Gmail da kuma ka haddace Gmail ɗinka da mot de passe, domin ko da ka sake wata waya za ka yi amfani da email ɗinka, ko ɓata ta yi za ka yi amfani da email ɗinka domin wurin, domin watakila zai iya taimaka ma idan aka sace ma wayarka, email ɗin zai iya taimaka ma domin ka ga wayarka. To insha Allah za mu a cikin bidiyon namu. Misali, idan za ka shiga cikin application ɗinka na Gmail, kana shiga gun Gmail, za ka shiga wurin tamba uku da suke kawo kan dama na hagu. Bayan ka shiga, za ka shigo parameter, ma'ana setting. Za ka shiga cikin setting, kana shiga zai kawo maka email kan da ke wayarka. To idan ka san kana da email wanda ka haddace, wanda ka tabbata ba matsala, za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da shi. Idan kuma ka san akwai matsala, to za ka iya buɗe sabo wanda ka tabbata da ba matsala, sai ka yi amfani da sabo. Misali, za ka shiga nan ajouter un compte, za ka danna gashi kamar haka. Kana danna zai kawo maka wani wurin, zai tambaye ka wanne kalar email ne kake son ka buɗe. To idan ba irin wayannan bane, za ka zaɓi na Google ne, ma'ana kai na Google ka son ka buɗe, tun da kai na YouTube ne za ka buɗe. Sai ka shiga saman Google. Kana shiga sama na Google, zai verification de information. To bayan ya gama, zai ka idan wayarka tana da clé mot de passe, ma'ana za ta kawo maka mot de passe, sai ka buɗe sai ka wuce. Idan ba ta da mot de passe kuma, za ta wuce da direct, kamar tawa ba ta da mot de passe, za ta wuce da direct ba tare da kayan mot de passe ba. To gashi ne yana ta kewayewa, bari ya gama kewayo. To gashi ne yana ɗan ɗaukar lokaci a bai buɗe ba. To gashi ne za mu shiga shi har ya buɗe mana. To bayan ya gama a kewayen da zai yi, zai buɗe maka wannan fuska ta farko. Ita wannan fuska zai kawo maka a duka ta farko. To abin da zaka shine, idan ka duba nan ga ce "Connexion, utilisez votre compte Google en savoir plus". To abin da zaka shine, idan kana da email kin da ka tabbata da cewa ba matsala, to a nan zaka iya saka email. Amma to nan amfanin sa shine, ma'ana idan ka sai sabuwar waya, idan ka san ka buɗe email, a nan zaka saka shi, domin idan ka saka shi complete zai baka damar zaka iya wucewa ka saka mot de passe kin kawai email kin ka ya hau. To idan ka saka kuma baka da email sabo kake son ka buɗe, zaka zo na wurin create un compte, wannan wurin. To idan ka zo wannan wurin, zai baka dama, zai baka zabi. To gashi nan zai baka zabi. Na farko ce maka pour moi, ma'ana nawa. Shi kuma na biyu ya ce pour gérer mon entreprise. Abin da zaka shine zaka ɗauki na sama, pour moi. To kana ɗauka pour moi, zaka zai zaka nan ga zai ce maka saisir votre nom, ma'ana ka saka sunanka. Nan prénom, nan ma'ana zaka saka sunan da nan zaka saka sunanka. Misali, za mu saka sunan mu. Bayan ka saka sunanka, nan zaka saka nan ka saka nom de famille. Idan ma ka ga dama zaka saka wannan wanda ka ga dai kana jin daɗin sa, zaka iya sakawa na email ɗinka. Misali mun saka haka, zaka zo na wurin suivant, sai ka suivant. Kana yin suivant, zai buɗe maka fuska ta gaba. To bayan ka suivant, zai zaka nan ya tambaye ka, nan ga zai ce maka ka saka, nan gashi ya ce saisir votre date de naissance. To abin da zaka shine nan ga zaka saka date de naissance ɗinka, ma'ana shekaru, lokacin da aka haife ka, nan zaka saka date de naissance. Ya kamata kuma idan zaka saka date de naissance, ka saka date kinka bare bare na date kinka wanda yake na ƙware ne, wanda yake a saman kartin ka, wanda zaka yi amfani da shi ko da YouTube sun fara biyan ka kuɗi, zaka yi amfani da shi. Misali gashi za mu saka date mu. Bayan ka saka, nan zai ce maka genre. Nan zaka saka, ma'ana kai namiji ne ko kuma mace ne da zaka yi amfani da shi, ko kuma a zaka yi shi ba namiji ba kuma ba mace ba, zaka saka kawai personnalisé. To abin da zaka yi shine zaka saka, mu ni tunda namiji ne zan saka namiji. Bayan ka saka namiji, zaka zo a ƙasan nan sai ka suivant.
To bayan ka suivant, zai kawo maka wayannan email kan. To ga email da muka buɗe da wannan sunan, ga email kan da ya kawo mana. A na farko ya kawo mana Abubakar, to na biyu ya kawo mana. To yanzu cikin su wanne ne muke buƙatar mu yi amfani da shi? Idan bai mana ba, nan ya ƙasa ya baka damar da zaka iya creating na wani suna da ka ga wanda ka fi so, ka fi shawa. Nan zaka yi amfani da ƙasa nan ga create votre propre. To abin da zaka shine create votre propre adresse de Gmail. To abin da zaka shine, idan ka ga dama zaka iya create wani address da Gmail, amma wannan ko mun ti create zai ta ba mu matsala saboda kasantar mutane suna amfani da Gmail da yawa. To za mu yi amfani da wannan da suka muna. Misali, mu ɗauki na sama. To mun ɗauki na sama, abin da zaka shine zaka kai suivant. To bayan ka suivant, zaka zo nan wurin mot de passe security. Abin da zaka shine créer un mot de passe sûr avec des lettres, des chiffres et des ka saka mot de passe. To mot de passe yana buƙatar ka saka kashi uku ne. A na farko ka saka chiffre idan kana buƙata. A na biyu zaka iya saka wa'annan abubuwan da suke su dièse, su dièse, ga sunan su étoile, duk abin da ka ga dama, su plus, duk wanda ka ga dama zaka iya sakawa domin ka saka mot de passe ɗinka, domin ka ba mot de passe ke inganci. Ko da hacking yayi yunƙuri ma hacking, abin zai ba shi matuƙar wahala kamin ya ma hacking. To abin zaka shine zaka saka mot de passe. Misali, bari mu saka mot de passe mu kuma. Za mu saka mot de passe. Abu takwas ake son ka buƙata, ake buƙata ka saka wanda ka tabbatar ka haddace su. To ga suna a mun saka abu takwas. To bayan ka saka, zaka iya nan ga afficher de mot de passe, zaka iya afficher ne ka ga mot de passe kin da ka saka, kuma zaka iya rihewa kai cacher ne ba tare da ka ga mot de passe kin da ka saka bayan ka saka. To misali, gashi mot de passe kin mu a wanda zamu shine zamu suivant. To bayan ka suivant, abin zaka shine zaka zo nan ga ce numéro de téléphone. To gashi nan shine zaka saka numéro de téléphone, ma'ana number wayanka. Bayan ka saka number wayanka na nan, misali mun saka wannan number wayan mu, to abin zaka shine zaka yi suivant. Bayan ka yi suivant, zai kawo maka wannan wuri. To abin zaka shine kuma zaka ƙara yin suivant. To bayan ka suivant, zaka zo na wurin da aka ce accepter, nan zaka yi accepter. Gashi nan yana loading. A nan rubutu wannan zaka iya karanta shi domin zai amfane ka. Sai ka jira shi a gama accept. Yana gama accept, ka gama samun mobile, ka gama samun email complete wanda bayan ka duba yanzu gashi nan mun rige mun buɗe Gmail account. To idan ka duba gashi nan mun rige mun buɗe Gmail account. Yanzu da ya gama loading kawai shikenan, mun samu Gmail account ingantacce. To insha Allah kuma gobe da shi ne zamu ci gaba da darasin mu da muke yi. Insha Allah gobe Allah ya yarda zamu gwada muku yadda ake buɗe YouTube.